أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku maraba da sake haɗuwa a wani zagaye na ci gaba da wannan shiri na musamman mai suna Lafiyar Mahajjaci, wanda shirin Lafiyar Mahajjaci shiri ne da yake kawo muku wato bayanai na kiwon lafiya ga abin da ya shafi mahajjaci, tun daga kan bayanai da aka tattara da kuma shirye-shirye da gwamnatoci da mahukunta suke yi don tabbatar da kiwon lafiyar mahajjaci, da kuma nasihu ga shi kanshi wanda zai tafi wato ƙasa mai tsarki don tafi da wannan ibada ya kamata ya bi don tabbatar da cikakkiyar kiwon lafiya. Saboda haka sai ku kasance tare da mu don jin bayanai akan waɗannan wato bayanai daki-daki da muke da su. To, a zama dai da ya wuce da sauran kuma zauruka da muka tattauna, mun yi magana akan abin da ya shafi wato tun daga kan wato ita ƙasa ta Saudiya, ƙasa mai tsarki, yanayinta da kuma abin da ya shafi wato lokacin hajji da kuma matsowan da yake yi da kwana 10 ko kwana 11 duk shekara in aka bi lissafi na wato kalandar Bature, da kuma taka tsantsa da kuma tanadi da gwamnatin Saudiya take yi na wajen tafi da kiwon lafiya, da kuma irin barazana da za a iya samu na kiwon lafiya, da kuma nasihu da suka hada da shi kanshi mahajjaci ya samu ya taka tsantsa da su don wato tabbatar da kiwon lafiya. Sannan kuma mun yi bayani wato akan mahajjata da suke da wata rashin lafiya sananniya, amma dai rashin lafiya tasu bata kai ta hana su yin aikin hajji ba, to amma suna buƙatar wasu nasihu domin su yi taka tsantsa akan kiwon lafiyarsu. To, mun kasance muna bayani akan abin da ya shafi wato ɗabi'u da kuma hali na gari a cikin nasihu da muke yi wa wato mahajjata, saboda za ka samu wuri ne da aka je akwai mutane daga ƙasashe daban-daban, mutane daga yankuna daban-daban, mutane wanda sun saba al'adunka, sun saba yarenka, sun saba abubuwa daban-daban. To saboda haka sanin ya kamata wato da kuma wato kiwo tabbatar da wato ɗabi'u na gari wato suna da matuƙar mahimmanci wajen tabbatar da kiwon lafiyar mutum su kansu, da kuma tabbatar da alaƙa mai kyau tsakanin zamantakewa ta mutane, wanda kuma haka yana da tasiri akan kiwon lafiya ta mutane, kiwon lafiyar jiki, kiwon lafiya ta hankali da sauransu. To ci gaba da nasihun dai akan abin da ya shafi wato ɗabi'u da sauransu, mutum ya yi ƙoƙari a lokacin aikin hajji, ya yi ƙoƙari wato ya kare mutuncin wasu. Za ka iya zamto mai ƙarfi ne, za ka iya tafiya misali wanda wani zai iya, misali gun ɗawafi inda wani zai iya tafiya kai ka fi shi ƙarfi. To mutum ya dage ya yi ƙoƙari cewa bai sa ƙarfi a cikin mutane ba, saboda za a iya ji musu ciwo. So kuma mun yi bayani a baya cewa mutane da yawa masu zuwa aikin hajji za ka samu akwai tsofaffi, akwai gajiyayyu. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari wajen jifa, wajen jifan shaiɗan, mutum ya dage ga cewa ya jefa inda ake so, saboda wani za ka samu zai iya jefawa sai ka je ka samu wani mutum ya je a fasa wani kai ko kuma a ji mai ciwo. Sannan kuma misali musamman mutanen da suke zuwa daga gurare da babu zafi sosai, mutum zai iya amfani da lema don ya rage wa kanshi wato wannan zafi na da ake samu a lokacin hajji. Sannan kuma mun yi bayani akan gujewa abincin da aka bar shi a buɗe, abinci da ƙura ta shiga, abinci da ƙwari suka bi da sauransu, wanda shi ma wannan zai iya zama barazana ga kiwon lafiya, da kuma wanke kayan abinci, kayan marmari da sauransu. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya gujewa Wato yawan aiki bayan ayyukan da ake samu na ibadu, za ga cewa wani mai jin ƙarfi ne a jiki, yau shine kasuwa, yau shine can, yau shine tafi can, yau shine sayayya kaza. To a lokacin da yanayi yake da zafi, mutum ya yi ƙoƙari ya guje ma yin irin wannan abubuwa. Misali, yau mutum ya tafi yawo, yau mutum na son yawon buɗe gari, wato yawon buɗe ido da sauransu. To idan yanayi na da zafi, to mutum ya yi ƙoƙari ya rage yawo a cikin rana, saboda hakan yana da wato matuƙar tasiri a lafiyar jiki. To amma idan ya kasance lallai mutum sai ya yi, to ya samu taka tsantsa don ya samu ya ci isasshen abinci da zai ishe shi, kuma kar ya manta ya lazimci ruwa a kowane lokaci. Mutum ya zamto mai yawan shan ruwa. Sannan kuma idan mutum ya ji kowane irin canji na jiki, mai ciwon kai ne a'a, ko kuma wato ya dinga samun kaman jiri-jiri ko sauransu, mutum ya garzaya ya tafi zuwa wajen kiwon lafiya. Kamar yadda muka yi bayani, gwamnati a shirye take ta ba da cikakkiyar kiwon lafiya ga mahajjata. Kuma duka wannan kiwon lafiya da take bayarwa, kamar yadda muka yi bayani a baya, gaba ɗayansu kyauta ne, ko sisin ka ba a so. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya zamto cewa alaƙar shi da mutane wajen tafi da su da ɗabi'u a samu a kyautata alaƙa. Sannan kuma duk wasu hanyoyi da za su iya tafi da wato yaɗar cututtuka, ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya guje su. Misali, atishawa cikin mutane da ƙarfi, mutum ya zamto mai hankici idan ya ji atishawa ya samu ya rufe wato bakin shi, ko kuma tari, ko kuma wato kamar mutanen da suke da kaki, mutum ya yi kaki ya tofar ko ina da sauransu. Sai ga abun bayan muzanta wasu da yake yi, to abun za ga zai iya taimakawa wajen yaɗar wasu cututtuka, musamman ma abin da ya shafi wato mutumin da yake da wata cuta a jikin shi wacce za ta iya yaɗuwa daga jikin mutum zuwa jikin mutum. So da haka mutum ya yi ƙoƙari ya samu ya zamto mai kyakkyawar ɗabi'a, atishawa cikin jama'a, tari da sauransu, mutum ya zamto yana ɗauke da ɗan ƙaramin hankaci, ko kuma dai ya dinga gujewa jama'a, ko kuma ya dinga rufe bakin shi a lokacin da zai yi. Sannan kuma akwai wata matsala da ta ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya a lokacin da aka je, wato idan an kammala aikin hajji, lokacin da mutane suka je aske gashin su kansu. To za ga cewa akan sami wani lokaci wato wanzamai wanda ba su da lasisi, ba a musu rijista ba. To irin wannan sukan zama matsala. Za ga inda za a samu wato askar da aka yi wa mutum aski da ita, ko kilifa ce ko reza ce, sai ga an yi wa mutane da yawa. To likitoci sun tisa irin wannan guraren, sun gano cewa akwai yiwuwar wato har ma an samu wasu lokuta da aka samu wasu cututtuka da suka yadu daga gun mutane zuwa gun wasu. Haka kawai mutum bai ji ba bai ci ba bai sha ba, haka kawai bai ji ba bai gani ba, an yaɗa mai cutuka da bai kamata a ce sun same shi ba. To gaskiya wannan yana da duk da gwamnati na yin ƙoƙari don ta samu ta ga cewa ta tabbatar da wannan wanzamai suna da kayan aiki wato wanda ake buƙata, sannan kuma tana tabbatar da cewa suna tsaftace kayan aikinsu da kyau da kyau, saboda gudun wannan matsaloli na yaɗa cututtuka kamar abin da ya shafi cutar hepatitis da take iya jawo kumburin hanta, da kuma wato ƙwayar cutar sida. Wato wannan dai guda biyun matuƙa suna da yiwuwar su yaɗu, tun da cewa suna yaɗuwa ne ta jini, za su iya shiga daga jikin mutum zuwa mutum. Kuma aski da ake yi yana ɗaya da cikin abubuwan da zai iya jawo wato yaɗuwar wannan cuta, musamman ma ga ma'askan da suke ba su da lasisi kuma ba sa kula da kayayyakin aikinsu yadda ya kamata. To bayan ga haka, sai abin da ya shafi wasu daga cikin halaye da ake suke mutane suke iya samun kansu a ciki, wanda za ga cewa wato akan yi ƙoƙari a tsaye da su. To amma me wata rana saboda yanayin mutane, guraren da suka fito, sai ga abun yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya da wahala. Kama abin da ya shafi zafi, mun yi bayani yadda jikin mutum ke wato yi ƙoƙari ya tare zafin da yake zuwa. To amma wata rana za ga mutum saboda rashin sabo da wannan yanayi na zafi da ake samu a ƙasa mai tsarki, jikin shi baya iya yin ƙoƙari wato ya fit da zufa da gumi da sauransu, da har zai iya samu ya kare kanshi daga cutarwa ta wannan zafi. To sai ga mutum ya faɗa cikin wani yanayi wanda yake da barazana sosai da sosai.
Wanda za ga mutum na samun ciwon kai mai tsanani, mutum ya dinga samun jiri-jiri da sauransu. Kuma akan samu akwai wata cuta da ake yanayi da ake kiran shi heat stroke. Heat stroke yana afkuwa ne idan jikin mutum ya kasa jure zafi, wanda mafi yawanci yakan fara ne idan wannan zafi ya wuce maki 40 na darajar Celsius a cikin jikin mutum kenan. To sai ga jikin mutum ya kasa jure wannan zafi, sai ga wato mutum ya samu kanshi a cikin wannan yanayi mai matuƙar wahala. To amma alhamdulillah, saboda ci gaba akwai gurare na wato da gwamnati ta tanada saboda kamar fankoki masu fesa ruwa mai sanyi-sanyi za a ce, da kuma fankoki masu tafi da iska da sauransu, irin wannan abubuwa da ake da su saboda a rage zafi, da kuma na'urar da take sanyayar da guri da ake kiranta AC. To za ga cewa akwai su isassu sosai da sosai. To sukan taimaka wajen wato kawo sanyi da ya kamata ya kare mutum daga samun wannan matsaloli. To amma duk da haka dai dole mutum ya taka tsantsa, misali kamar tsayewa wajen wato a dutsen Arafa da kuma wasu da cikin ibadun hajji za su iya sawa, musamman ma idan ranar wato wannan ibadu akwai zafi sosai, mutum sai ya ƙoƙari ya taka tsantsa. Kamar yadda muke bayani, mutum ya lazimci shan ruwa sosai, mutum ya guji tsayawa a cikin rana ko kuma aiki a cikin rana in dai, amma sai dai in abin ya zama tabbas da sauransu. To shi ta wannan matsala ta zafi, kasawan jiki mutum ya jure zafi, akwai abubuwan da suke kawo ta. Kuma abubuwan da suke kawo ta sun haɗa da wato shi kanshi yawan zafi shi kanshi, kamar yadda muka ce idan zafi ya ɗara maki 40, kuma ƙasar Saudiya a lokacin zafi akan samu darajar maki yakan ɗara ma 40 wata rana. Sannan kuma akwai abin da ya shafi cunkoso na jama'a, akwai abin da ya wato shafi rashin sabo da wato yanayi na zafi, akwai abin da ya shafi ƙiba, akwai abin da ya shafi wato shekaru. To duk wannan suna taimakawa wajen wato ƙara wato kusantar mutum da samun wannan matsala ta zafi. To amma alhamdulillahi da ke akwai asibitoci, akwai gurare da ake samu a je a sanya yadda jikin mutum, mutum ya samu ya zamto wato ya dawo jikin shi na iya jure wannan zafi, wanda a da can baya wannan matsala ta kan yi barazana sosai kuma ta jawo rasa rayuka na dewa na cikin mahajjata. To a ci gaba da kuma nasihu da muke bayarwa na ga mahajjata su ne akwai nasihu na gama gari da wanda saboda matsalar lokaci ba za mu iya bin abubuwan dalla-dalla ba. Akwai abin da ya shafi, muna da sake jaddadawa, cin abinci mai tsafta da kuma cin abinci wanda mutum ke buƙata. In ka ji yunwa ka ci, idan kuma ka ci, ka ci daidai wanda ya ishe ka. Sannan kuma mutum ya guji tsayawa a cikin rana na dogon lokaci, da kuma mutum ya yi ƙoƙari ya guji inda ake da cunkoso sosai da sosai, musamman ma wanda muka yi bayani wanda kiwon lafiyansu wato ba isasshe ba ne, wanda lafiyarsu ba isasshiya ba ce. Mutum ya yi ƙoƙari ya samu hutu isasshe, ya samu bacci isasshe. Mutum ya yi ƙoƙari ya dinga sa kaya wato ba mai nauyi ba. Ƙasashen da ake sanyi za ga mutum ya sa kaya mai nauyi, wannan babu damuwa saboda ya samu ɗumi. Amma ƙasashen zafi mutum ya yi ƙoƙari ya dinga sa kaya mara nauyi, wanda zai kaman kayan da aka yi shi da cotton. To za ga cewa wannan yana iya wato taimakawa, yana iska za ta iya shiga jikin mutum, mutum ya samu da sauƙi. Sannan mutum ya lazumci shan ruwa da mai yawa saboda jikin shi ya samu ya dawo da wannan ruwa wanda ya riga ya rasa da sauransu. Sannan kuma abin da ya shafi yawo da sauransu, musamman ma idan akwai rana, mutum ya samu ya guji waɗannan abubuwa. To wannan su ne wasu cikin nasihu da bayanai da muke kawowa wato mahajjata, amma saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, da fatan Allah ya sa mu dace da kuma Allah ya karɓi ibadunmu. A nan za mu dasa aya, wato in Allah ya sake ba mu rai da lafiya wani zagaye wani lokacin sai mu kawo muku bayanai masu yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد.
طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.